أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Litinin 18 ga watan Ramadan, watan tara, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1446, wanda ya daidai da shekarar miladiya 18 ga watan uku, March, shekara ta 2020 da 17 ne ko? Ta 17 ko shi na Ramadan 17. Masha Allah. 17 Ramadan, 17 miladiya, shekara ta 2025. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka, littafin Allah maɗaukakin sarki, tafsirin Alƙur'ani, wanda la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. A jiya mun fara karatu a Suratul Ahzab, ayoyinta na farko. Shekaran jiya mun shiga, mun karanta aya ta 1 zuwa aya ta 5. Muka ci gaba, muka ji abinda wannan sura ke karantarwa na ilmoma da na akhlaq da abubuwan da suka faru a yaƙi na gazwatu abin nan, a gazwatul Ahzab, da kuma sauran hukunce-hukunce na shari'a kamar hani ga tabanni da sauran dai hukunce-hukunce irin su zihari. Yau insha Allah za mu ci gaba aya ta 9 a cikin wannan sura, inda Allah maɗaukakin sarki ke cewa ayyuhal ladzina amanu اذكروا نعمة الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم Wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tadhunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliya almu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Allahu akbar. Wannan ayoyin farkon ayoyi waɗanda suke bayanin abin da ya faru a wannan yaƙi na Gazwatu al-Ahzab, wadda kuma ake ce mata Gazwatu Banu Quraiza, ko abin nan waqi'atu al-Khandaq. An kira ta al-Ahzab saboda a rundunoni daban-daban suka yi alliance, haɗin gwiwa, domin su halaka al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a samu a murƙushe musulunci da masu musulunci, ya zama an huta a cewarsu. Amma ta Allah ba tasu ba. Da Yahudawa da Nasara da Ƙuraishawa da wasu ƙabilu na Larabawa da suke zagaye da garin Madina aka yi alliance domin a zo a murƙushe Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi da sahabban shi. Dan shi ne aka kira ta Gazwatu al-Ahzab. An kira ta kuma Gazwatul Khandaq saboda cikin istratijiyya da aka yi ta yaƙi, wadda Salmanul Farisi ya kawo hikima yadda za a yi domin a kange maƙiya, shine a zagaye garin Madina da rami wanda dawaki da jakuna da raƙumma ba za su iya tsallakawa ba. Su kuma mahara ba su yadda su sauka kan waɗannan dabbobinsu na yaƙi su tafi ƙasa su ma a murƙushe su. Sai waqafa Allahu al-mu'minina al-qital. To a nan wannan yaƙin na Gazwatul Ahzab shine Allah ke faɗa nan, yake cewa Allah yake manni akan musulmi irin ni'ima da ya musu da baiwa a wannan yaƙin, ya tsiratar da su, ya tsiratar da rayukansu, ya tsiratar da mutuncinsu, ba a ci mutuncinsu ba, balma a ƙarshe su waɗannan mushrikai da kafirai suka koma suna abin nan da hasara. Allah ya sa musulmi suka ci nasara. Shine na Allah Maɗaukakin sarki ke cewa, ya ayyuhallazina amanu اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. يا أيها الذين آمنوا, ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku waɗanda kuka yi imani, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka yi haƙuri da shi a lokacin tsanani da lokacin yalwa, da waɗanda suka bi shi a lokacin jihadi ɗin nan, duk da cewa ga talauci, abin da yake na hannunsu makamai bai kai ya kawo ba idan aka auna da abin da su abokan gaba suke riƙe da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ku wanda kuka yi imani, uzkuru ni'matallahi, ku tuna ni'ima Allah da ya yi muku. Uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi muku. Iz ja'atkum junudun, lokacin da runduna suka zo muku har gida suka isko ku. Allah ce fa arsalna alaihim rihan, sai muka sauko muka aiko musu da iska. Iska ta ɗauki wannan kaya nasu, kai kan babu natsuwa. Duk wanda ya san irin iska na Sahara, irin yadda yake zuwa da ƙura da tashin hankali. Ina tuna lokacin da muka je wata ƙasa karatu, lokacin muna baƙi, irin iskan da ke zuwa lokacin, akwai wani lokaci na shekara da irin wannan iskan ke zuwa. Bayan wannan iskan da muke gani Najeriya fa, za ka ɗauki kamar alƙiyama ce za ta tashi. Da a ce za ka zauna wurin da iskan ke tashi, ƙasa ɗin da za ta zo za ta iya rufe ka, a ce baka tashi ba za ta iya rufe ka. Algubar iska ne ake na ruwa na ƙura.
Tashin hankali lokacin da muka zo, wasu na sabiyo suka ce wallahi su dai a mai da su gida saboda tsoro. Sannan wannan iska duk inda kake, wallahi duk inda gidanka yake da duk yadda aka sa gilas aka rufe abin nan, wallahi sai ƙurar ta shiga. Ka ji iko Allah. Kuma wai ba kaɗan ba, in ta shiga za a zo daga baya a zo a fitar da kaya a kafet a kakkaɓe, saboda irin kamar ruwan kura ne ake. To cikin makaman da Allah ya aiko da su da rundunonin da Allah aiko da su akwai iska. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Ba wanda ya san haƙiƙani da iri na rundunar Ubangijinka sai shi. Allah in yaso sai aiko da ƙuda sai su halaka mutum, kamar da aka halaka Lamarudi ne ko abin Qarun da ƙuda. Ƙuda shiga, ba ma ƙuda ba, sauro ya shiga mashi hanci, abin nan yana ta mashi yawo a cikin ƙwaƙwalwa. To don haka Allah aiko da iska wa junudan lam tarauha, da wasu wata runduna wadda ba ganta ba, suna taya ku yaƙi, su ne runduna ta mala'iku. Suna zuwa suna me? Suna sassare kan maƙiya, ba su ba, amma Allah ya aiko su. Allah ce fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah masani ne, Allah mai basira ne, mai gani ne ga abin da kuke aikatawa. Masani ne, mai gani ne da abin da kuke aikatawa. Duka Allah ya ga ƙoƙarin kowa. Dama abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya ga ƙoƙarinka, sai Allah ya cikata maka. Amma in ka yi kwance ba ka yi ƙoƙari ba, ka ce wai Allah ya taimake ka, ta yaya Allah zai taimake ka? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada wai mutum ya kwanta a gidan shi yana cewa Allahumma rzuquni, Allahumma rzuquni, Allah ka azurta ni, Allah ka azurta ni, tare da sanin ya san cewa sama ba ta ruwan zinari, ba ta ruwan azurfa. Abin nan ne da Bahaushe ke cewa wai Allah ya ce tashi in taimake ka. Duk wannan ko dai ba hadisi ne ba, amma ma'anar shi tana da kyau. Duk wanda ya yi ƙoƙari, Allah ya ce wa man jahada fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda ya yi ƙoƙari, lalle Allah zai shiryar da shi hanya madaidaiciya. Don haka tashi ka zage dantse, tashi ka sa ƙaimi, sai Allah taimake ka. To Allah ya ga abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi, sun yi iyakacin ƙoƙarin su, sai Allah ya kama musu. Da ba su yi iyakacin ƙoƙarin su ba, sai Allah ya ba su da dubara kansu. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi da ya hijira daga Makka zuwa Madina, sai Annabi ya yi planning. A tsakar ranar nan ya tafi gidan Sayyidina Abubakar, ya gaya mai cewa an Allah ya umarce ni na in hijira. Sayyidina Abubakar ya roƙi Annabi alfarma, ya ce ina son in zama wanda zai raka ka. Dama wannan Allah ya kaddaro da wannan. Annabi ya wafaƙa mashi. Sai da tuna Aisha tana baito wannan hadisi na hijira Annabi, ta ce da gani irin lokacin da Annabi ya zo a gidansu wanda bai saba zuwa ba, tsakar rana, ba lokacin zuwa na abin nan ziyara ba ne. Mun gani ko a can cikin Suratul Nur, mun gane ko, wahina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, lokacin da kuke cire tufafin ku domin zafin rana a yi ƙailula, ba lokacin ziyara ba ne. To ta ga Annabi ya zo irin wannan lokaci, ta ce lalle da wani abu. Ya je ya samu mahaifinta Sayyidina Abubakar domin shirin hijira. To Allah ya ga ƙoƙarin Annabi, ya yi planning, ya shirya ga wadda za idan aka fita gari aka yi kuwa aka ce Annabi ya fita da shi da Abubakar. To Ƙuraishawa za su biyo su, su ce bari mu bi shi can. Dama suna gudun kada su bi Annabi, su zo gidan Annabi su kashe shi, ya zama a samu faɗan ƙabilanci. Amma yanzu tunda ya fita, ana gudun ya fita ya je ya yi ƙarfi ya sake dawowa, don duk wanda aka kora idan ya je ya koma yin ƙarfi fa zai dawo ya ɗauki fansa. To abin da suke gudu kenan. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake mai tsari ne, Kuma Allah maɗaukakin sarki yana shiryar da shi, sai suka shirya cewa bari idan suka fita kar su bi wai hanya su je straight su yi ta tafiya har su kai Madina. Ina, bari idan suka fita sai su yada zango a cikin kogo, kogon Hira. Idan suka yada zango a wannan kogo, za a zo a yi ta kuwa ana neman su. A ƙarshe idan aka ɗebe ɗan maha, dole dai ƙura za ta lafa, sai a komo gida. To daga nan sai su kama hanya. Kuma duk da haka suka aje ba za su bi hanya wadda aka sani sananna ba ta tafiya daga Makka zuwa Madina. Suka bi hanyoyi ba su sarƙaƙiya wadda ba a zaton mutum ya bi ta. Duka wannan planning ne. Ai shi abokin adawa baka nuna mai inda zaka. Alharbu khud'a, yaƙi ɗan zamba ne. Don haka sun yi zaton Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bi nan. Kamar yanzu mutum wanda ya tashi daga Abuja zai je Kano, jama'a, a normal circumstances an san zai bi hanyar Zuba, ya bi ta Suleja, daga nan Kaduna Road, abin nan haka haka har ya isa Kaduna. In ya isa Kaduna, an san daga nan zai bi hanyar mararrabar Jos, ya wuce ya je Zaria, ya wuce ya je Kano. Ita ce hanya mafi sauƙi. To amma in akwai planning, wani yana ya san ka fita, to daga nan sai ka canza hanya, sai ka bi hanyar Maraba Yanyan, ka bi Akwanga, ka faɗa Jos. Mun gane ko jama'a? Sannan ka dawo, ka ɓatar da kama, ba a san Kaduna ɗin ka yi ba, a Kano ɗin ka yi. To abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yawa maƙiya, ba su zato ya bi wannan. To don haka a taƙaice ana son planning, ana son mutum ya tashi tsaye. To a nan da muminai suka yi abin nan nuna gwajinta, suka yi iyakacin ƙoƙarinsu, sai shi kuma Allah ya kama musu. Wannan shine ma'ana. Allah ce iz ja'ukum, lokacin da wannan rundunonin nasu na Yahudawa da Nasara da ƙauyawan Larabawa suka zo muku, aka yi alliance, aka yi haɗin gwiwa domin a halaka ku. Min fawqikum, daga saman ku, waɗanda suka zo daga gehen sama, saboda Makka tana ƙasa ƙasa, duk wanda ya zo zai ga akwai tudu da abin nan da rahi. Nan tudu da rahi, waɗanda suka zo da abin nan, suka zo ta sama irin Larabawa wanda suka fito daga Madina domin me? Domin su halaka abin nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suka zo wa min asfala minkum, da wanda suka zo ta ƙasa ta gefe, mun gane ko, gehen Sham. Lokacin nan hankalin mumine ya tashi, an dai fi su yawa, an fi su makamai, sannan haɗin gwiwa aka yi. Wa iz zagatil absar, lokacin da idanu suka yi turu-turu, kowa ya ji tsoro. Wa balagatil qulubul hanajira, zukata suka kai ga makoshi, wato hankali ya tashi, fushi ya tashi. Wata zunnuna billahi dhununa, kuka zo kuna wa Allah zace-zace, kowa gwargwadon imanin shi, da mai zaton cewa to Allah zai taimake mu duk yadda muka ga tashin hankali, lalle mahita za ta zo, da waɗanda imanin su yake da rauni suna zaton cewa Allah zai bari a halaka su, da munafukai waɗanda suke ganin ayyuta su ta ƙare, shine wata zunnuna billahi dhununa. Allah ya ce hunalika ibtuliyal mu'minuna, a wancanen lokacin naka an jarabci muminai, wa zulzilu, Allah ya girgiza su zilzalan shadida, girgiza mai tsanani. Aka shiga yanayi, aka shiga tashin hankali jama'a. Ka san idan irin waɗannan wanda suka jarabta yaƙi za su gano abin da ake nufi. Kuna ji kuna gani, yanzu da za ka samu soja zai baka labari irin idan suka shiga musiba, Suna ganin abokan adawa ga sunan fa, sannan su kuma abin da suka zo makamansu sun ƙare, bullet ya ƙare, ga runduna yanzu sun zo nan, to nan hankali zai tashi. Wasu sojoji ma da ke da ƙarancin imani nan za su yi suicide. To nan Allah ya ce wata zunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna. Aka jarabci mu'minai ga su cikin garin Madina, dama da hagu, gabas da yamma. Shine wa iz ja'ukum ko iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum, ta gabas ɗinku can saman tudu, da nan gefen wanda suka fito daga wannan ƙauyukansu, da wanda suka fito ta sama da ta gefe da dama da hagu, duk mahara ne. Wa balagatil qulub wa idzagatil qulub ko wa idzagatil absaru, idanu suka yi turuturu, an ji tsoro. Wa balagatil qulubul hanajira, zukata suka kai alhanajir, ƙwaƙwara ta makoshi, kowa kamar zuciyar shi ta fito. Wata zunnuna billahi dhununa, kowa gwargwadon imanin shi yayi zato, da masu zaton ƙwarai ga Allah cewa Allah zai taimake su, da masu mugun zato cewa to gashi yanzu dai mun bi Allah kuma Allah zai bari a halaka mu, da munafukai wanda suka ce to ba gashi ba kuna cewa muna tare da Allah, ai mun gaya muku zai bari a halaka mu. To nan ne aya dama daga aya Allah za ta bayyana bayan Allah ya jarabta imanin kowa, an rairaye, an tankaɗe, dan za ka ga mai imani. Yanzu kamar irin 'yan fashi ne sun zo sun tare mutane, nan ne za ka gani ƙarfin imani na kowa gwargwadon ƙarfin imani da Allah bashi, da masu ihu da wani kafin a kawo 'yan fashin masu kama su nan zai haɗa zuciya, zuciya ta mutu, a abin da ya mutu, zuciyar shi ta fashe. Ko ku haka ba? Haka in jirgi ya zo faɗuwa, kun san cikin abubuwan da ake faɗa wa gaskiya mutane gaskiya shine a sama in jirgi bai da lafiya, pilot zai yi sanarwa ya ce wallahi to babu lafiya. Don haka wanda yake musulmi ya yi addu'ar da ya iya, kirista ya yi addu'ar da ya iya, mai bautar gunki ya yi, kowa tashi ta hishe shi. Nan za ka ga ana ta wasu kuma ihu dan ba su iya addu'ar ba. Kun gani? Wasu ihu, wasu ba su san Allah ba. Wani bawan Allah yana comparative religion, ya ce wannan yanayin kuma matuƙin abin ga pilot ne, sojan sama ne yake ba da labari. Ya ce da irin akwai lokacin da suna sama da jirgi wannan bala'i ya samu, pilot da ya sanar cewa layi babu lafiya jirgi. Ya ce duk waɗannan da kiristoci da wa aka zo da wanda suke ƙarya abin da suka zo suna roƙon musulmi don Allah ya addu'a, don wallahi suna ganin sun hi su kusa ga Allah. Shi ke faɗa. In kun san wani malami, Malam Sheikh Hussein Yusuf Mabera, shi ke faɗin wannan. Suna roƙon musulmi a yi addu'a dan to shine Allah ke faɗa cewa fa idza rakibu fil fulka da'aw Allah mukhlisina lahu ad-dina falamma anjahum ila al-barri idza hum yushrikuna. Lokacin da Allah tsira da sai ka gani renin wayo, amma in aka ga mutuwa za ka ga kowa ya dawo. To nan bayan an tankaɗe an rairaye, kowa imanin shi ya bayyana, sai ikon Allah ya zo. Kun gani? Har wa yau bayan an Allah ya jarabci mutane da wannan, mi Allah ya ce wa iz
وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا.
Ka gani? Ka san dama munafukan Allah ba musulmi ba ne. Musulmi ne na fili wanda suka ɓoye kafirci suka bayyana da musulunci. To lokacin da aka shiga wannan yanayi, kun ji maganganun da munafukai suka faɗa. Wa idh yaqulu al munafiquna wallazina fi qulubihim maradun Ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura. Ka tuna ya Rasulullah, lokacin da munafukai suka fara yi muku gori, suna faɗa cewa wallazina fi qulubihim marad, da waɗanda ba munafukai ba ne, akwai dai ɗan rashin lafiya, imanin su bai ƙarfi ba, akwai rashin lafiya a cikin zukatansu, sai suka ce ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura, ba abin da Allah ya muna alƙawari da manzon shi sai rudi, sun ruɗe mu, mun tafi mun jawo faɗa, yanzu an zo za a halaka mu, sun rabu da mu da mutane. Kun san duk marashi imani haka yake faɗa. To ba gashi ba, kun ja muna fitina. Ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura, ba abin da Allah da manzo ne suka yi mana alƙawari sai rudi. Kun ga lokacin da aka zo wata kafira ta zage Annabi sallallahu alaihi wasallam a Sokoto, suka mutanen Sokoto babu wasa, sun kai mata fa umma ga aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi. Sai kaga wasu masu rashin lafiyar zuciya suna faɗin abin da an kai bai dace ba, ai hukuma ake kai. Wace hukuma? Ai mu mun ga mutane, kamar da Sheikh Bello ya buke faɗi, yace wala rashin hankalin mu in baka taɓe Annabi ba, mala in ka taɓe Annabi hankalin mu gushewa yake. An kai mata aika aika, an ka haɗa, an ka barta da waɗanda sun ka dace da ita. Kuma abin ban sha'awa, malaman Sokoto kowa babu wanda ya ja da baya, aka haɗa kai da ahli sunna da 'yan ɗariƙa, ka haɗa 'yan shi'a. Aka je aka yi mitin gidan gwamna, ana fitowa ranar Juma'a kowa ya hau mimbari, kowa ya goyi bayan abin da aka yi. Jama'a, da aka haɗa kai, muminai suka nuna izzar su, kaga wani abu da ya sake faruwa? Amma da yanzu an zo an kama abin da har yanzu ana shari'a da Dubora, amma tuni an aika ta lahira. Yanzu dai a Sakkwato ba wani kafiri ko wata kafira da zai iya bugun ƙirji ya zo ya zagi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, za a aika mai. Kuma waɗannan ba basu ba. Abin da ya kamata kenan, ba wasa ga addini. To amma su waɗanda almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun, za ka ji suna cewa ai ba haka ya dace ba, yanzu gashi kun jawo mana, za a ce fanatic muke, za a ce mi muke. Kun gani, su abin da suke ji, kafirai suke jin tsoro. Don haka ko gobe wa in uttum udna, ko gobe ko suka sake, wallahi za a sake. Ni na tabbata a Sokoto dai ko gobe aka sake, dan ba a yi ba komi ko ba za a yi ba, ko gobe wani ya zagi manzo sallallahu alaihi wasallam an kai mashi aika aika, ba za ka ji renin wayo ba. To nan allazina fi qulubihim maradun sune idan aka taba addini suna jin tsoron arna, yan daɗi arna, kusa ko wanda yan daɗi arna. To gashi suna cewa ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura. Allah bai ban mu abin da ya muna alƙawari kawai rudi, an ruɗe mun te mun halaka kanmu, gashi kun jawo mana fitina. Na'am.
وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا.
Masha Allah. Har wa yau cikinsu, bayan wa'ancan munafukai da wa'anda suke da rashin lafiya a zuciyarsu, Allah ce wa iz qala ta'ifatun, lokacin da wasu daga cikinsu suke cewa ya ahla yasriba, wasu daga cikin wa'ancan wanda yazunnuna billahi zununa, suna ta zace-zace. Kun gane waɗannan ɗa'ifa ta munafukai, ya ahla yasriba, ya ku mutanen Madina. Yasriba, Madina ta yanzu, kafin hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam ana kiranta Yasriba. Mun gane ko jama'a? Da Annabi yayi hijira daga Makka zuwa Madina, sai aka riƙa kiranta Madinatul Rasul, Madinatu Rasul, birnin Annabi. Daga nan ne sai aka mai da ita kawai Almadina. Amma bayan hijira Annabi aka sa mata Madina, amma da Yasriba take. Don haka suna kiran su wa'annan, wannan ƙungiyar suna kiran mutane suna cewa ya ku mutanen Madina, ya ku mutanen Yasriba, la muqama lakum, ba zama bai same mu ba. Don haka mu fita mu bar su da wannan garin, wallahi sun fi ƙarfin mu. Farji'u, ku koma, mu koma zuwa ga Madina, kada mu je wannan yaƙin. Kun ji wannan, mun ji yanzu ƙungiya biyu ko, almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun da ta'ifatun ko. To yanzu su kuma sai ta huɗu, ƙungiya ta biyu, wa yasta'zinu fariqun minhumun nabiyya, wasu daga cikin su suna neman Annabi izini. Su kun ga wannan su suke da dama dama. Yanzu na farko munafukai su ne ashaddu bala'an. Na biyu allazina fi qulubihim maradun, kun ji biyu. Na uku wancan ta'ifa da suke cewa mu koma. Na huɗu waɗannan su waɗanda suna da ɗan dama dama da ɗan sauran kunya su, wa yasta'zinu fariqun minhum nabiyya, wasu daga cikin su suna neman Annabi uzuri, hanzari, yaquluna, suna cewa inna buyutana aura, gidanmu ba mu ba kowa ba, mun bar yare da abin nan da mata can, ya kamata mu koma mu duba su. Wa ma hiya bi aura, abin da suka faɗa ba gaskiya ba ne. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa in yuriduna illa firara, gudu ne suke son su yi kawai. Sun nemi uzuri, sun ba da just abin nan plenty excuses domin su samu su gudu. Ka a ce dai su su abin nan ba. Kun ga wai wannan wanda ɗan dama dama su fa ba su kai munafukai ba, waɗanda su munafukai Allah ma da manzo sun kawo ta'addanci. Su ɗa'ifa ta farko mi suka ce? Cewa sun kai ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa gurura. Su kuma na biyu, su kuma suka ce me? A'a, mu koma. Su babu
لا مقام لكم.
La muqama lakum. Don haka su ba su ko neman izinin Annabi. Kun ga su ba su wa Allah ta'addanci ba, amma kuma sun nuna rashin tarbiyya da rashin tauhidi. Don haka mu koma, ba wai izinin Annabi ake nema ba. To sai na uku, masu neman izinin Annabi, masu son su gudu amma ba su samu ƴar ƙaryar da za su yi. Mun gane ni Allah Maɗaukakin sarki ya ce
ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا.
Walau dukhilat alaihim min aqtariha, da a kaddara Allah ya kaddaro ya ba da iko a kafirai su samu shiga cikin Madina din. Kun ga ai wannan yaki Allah ya hana ma, ya taimaki muminai, a Allah ya hana ma mushrikai da kafirai su shiga Madina. Allah ya ce da a kaddara za su samu shiga, summa me? Summa su'ilil fitina, sannan aka tambaye su fitina. Wace fitina? Aka ce to ku dawo ku zama kafirai, saboda alfitinatu can ashaddu min alqatli, ita ce alkufri. Aka suka wannan kafiran suka nemi su ce su juya su bar musulunci su koma ga turken su mai tabo. Allah madaukakin sarki ya ce la'a tauha, wallahi da yawan su sun juya. Wannan wanda almunafiquna wallazina fi qulubihim maradun, da sun juya. Wa ma talabbasu biha illa yasira, kuma babu ba su da wani excuse, kawai za su ba da kai, za su ba da kai bori ya hau. Illa yasiran, sai ɗan kaɗan daga cikinsu su ne su kan ko dai a kashe su ko a bautar da su, imaninsu ya yi ƙarfi, babu no going back, no going back. To kun ji irin fitinar da Annabi ya sha a Madina fama. Wannan an yi hijira fa, an kafa daula ta musulunci fa, aka samu wannan jaraba. Shine Allah ya ce wa zulzilu zilzalan shadida hunalika ibtuliyal mu'minuna. A wannan yanayin Allah ya jarabci mu'minai, an rairayi, an tankaɗe domin Allah shi fitar da muminai da waɗanda ba muminan kirki ba. Na'am.
ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا.
A can da fa abin ban mamaki, ahadullah min qabl, ko sun wa Allah alƙawali cewa wallahi no mata hau, komi daɗi komi wahala, duk yadda ta kaya. A can da abin da sun kawa Allah alƙawali min qabl la yuwalluna al-adbar, ba su taɓa juya su ba da baya. Kun san juya a ba da baya wajen yaƙi yana cikin ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai guda bakwai. At-tawalli yawm zahab, gudu a juya da baya a abin nan. Allah ya gaya mana can duk wanda ya juya faqad ba a bi gadabin min Allah. Don haka ba ƙaramin kaba'ira ba ce, saboda ɗan juyawarka ka abin nan, ko da mutum guda kana iya rafa shi mutane, a ƙarshe ka kawo panikin a cikin sahun musulmi, a halaka musulmi. Wanda ga yaƙi abin da ake so, ana son a kwarjini, ana son kada gaban ka ya faɗi. Dan ga yaƙi an idan gaban ka ya fara faɗuwa, tun nan psychologically an cika da yaƙi. To waɗanda suke juya su gudu za su sanya tsoro cikin sauran masu jihadi, amma in ana yi gaba-gaba, ko matsoraci za ka ga shi ma zai gaba-gaba don ana ga alamun nasara. To alƙawalin da suka wa Allah cewa no mata hau ba za su juya su ba da baya ba, kuma su sani alƙawarin Allah abin tambaya ne. Wannan alƙawarin da suka wa Allah, sai gobe kiyama Allah ya tambaye su. Na'am.
قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا.
Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya Rasulallah, ka gaya musu, qul ka lan yanfa'akumul firaru in farartum min al-maut aw al-qatl wa idhan la tumatta'una illa qalila. Ko kun gudu, wannan gudun da kun kai, lan yanfa'akumul firaru, gudun ba zai taba, lan ba zai taba amfanin ku ba, in farartum min al-maut, wa in kun kai gudu wajen ku mutu yanzu, aw al-qatl, ko kisa. To do wa idan ashe lokacin da kuka gudu domin ku tsira daga mutuwa ko daga kisa da za su yi muku, ai la tamatta'una illa qalila, dan zaman da za ku yi duniya ba komai ba ne. To kun gudu ko yanzu dai aƙalla kun yi shekara 40, 40, 50, nawa ya rage muku ga duniya? Ba ƙwamma ma ku tsaya in rayuwa ce ku rayu ba, in shahada ce ku yi shahada, kun mutu cikin mutunci, bisa ga ku gudu ma kila ma ku gudu su cin muku su kakkashe ku, kun mutu walaƙance kuma cikin fushin Allah. Ƙwamma ku tsaya. Kun ga irin yadda Allah Maɗaukakin sarki yake tsawata ma mutane. Wa'annan fa wa'anda suka yi wannan abin, duk da cewa akwai munafukai ciki, dan zaman Madina akwai munafukai, amma alƙalla akwai sahabbai. Wannan tsawata da Allah yake musu, wai shine ake samun wasu suna zagin wa'annan bayan Allah, waɗanda sai da aka saukar da ƙwaƙwalensu, aka ji ma wasu rauni, aka karya wasu, aka mai da wasu guragu, aka mai da wasu masu shanyayyen hannu, sannan addini na ya tsaya. Sannan kai yanzu ka zo ka samu addini on platter of gold, ka zo kana zagin wa'annan al'umma. Allah ya ci gaba da cewa me?
قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Allah maɗaukakin sarki yake cewa qul man zalladhi ya'simukum, ka ce musu shin wai wa ke ba da protection, wa ke ba da tsari Min Allah, daga Allah, in arada bikum su'an, in Allah ya so ya samar da ku ga wata ciruta, wata cuta. Gudun da kuka yi, kuna gudun kun gudu ne? Wa ya isa ya guje ma Allah? Ku je ku guje ma gudu ɗin, Allah ya zo ya kawo muku wani bala'i ko annoba ko wani abu daban. Aw arada bikum rahama, in Allah ya so shi rahama gare ku, kamar yanzu da ya muku rahama, kamar da muka gani farkon aya, Allah ya muku rahama ya ɗora su a kanku, wa zai hana Allah? Don haka wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira. Duk abin da Allah ya so ya kaddara da bayan shi, ba wani majibinci da za su samu, ba wani mai taimako. Allah ne waliyinsu, Allah ne majibincinsu, Allah ne mataimakinsu. Don haka ku sani, kamar da Allah ya ambata a can cikin suratul Ali Imran ce ta cewa aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Wannan shine ma'ana wannan aya. Duk inda kuke, duk inda kuka tahi, wallahi mutuwa za ta same ku, ko da kuna cikin dogayen gidaje ne. Don haka ba ku iya guje ma mutuwa. Qul innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Ka gaya musu ya Rasulullah, mutuwan nan dai da kuke guje ma tana nan tare da ku, tana nan tare da ku da dugaduganku duka, kuka ɗaga ƙafa za ta bi ku. A ƙarshe a mai da ku gaban Allah alimul gaibi, ya labarta muku munafuce munafuce da makirci da kuka kama wa addinin Allah. Don haka ku sani cewa tsoron maƙiya, guje ma addini, cewa kada a tashi a jihadi, ku sani in mutuwa kuke gudu, to fa innahu mulaqikum, za ta same ku. Don haka wannan jama'a mun ɗauko ta abin nan kissa ta wannan jihadi da ya faru. Lokaci ya mana halin nashi, amma insha Allah gobe da ikon Allah za mu ci gaba mu ga abin da ya kaya a wannan yaƙi na Gazwatul Ahzab ko Gazwatul Khandaq. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji ka shafe cikin zukatanmu, ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
السلام ورحمة الله. إن شاء الله.